Amfanin ganyen tafasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka na AA Boka TV. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, muna buƙatar ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu ko like, ta inda za ku dinga samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a wannan channel mai albarka, a yau za mu kawo muku amfanin ganyen tafasa. Ganyen tafasa dai itaciya ce wacce take nan arewacin Najeriya, ko kuma in ce muku a Gini Sabana. Gini Sabana wanda ya haɗa daga yankin Kaduna zuwa Kamaru zuwa Chadi zuwa Niger zuwa su Burkina Faso da Mali da Libya da sauransu. Duk a nan na yi amanna za ka iya samun wannan itaciya mai suna tafasa. To tafasa abin da ake buƙata a jikinta shine za ka samu ganyenta ka yago shi, ka tsaftace shi, ka wanke shi tas, ka masa ruwa kamar uku. Kaɗan daga cikin amfanin da aka gano tana yi na farko shine za ka tafasa tafasa. Idan ka tafasa ganyen tafasa ya dahu, a dinga shansa, yana ba da kariya daga cutar hanta, yana maganin ciwon ƙoda. Koda kuwa ta kamu da infection ita ƙodar, in dai za a samu ganyen tafasa ana tafasa shi ana sha kamar shayi, insha Allah ganyen tafasa zai baka waraka da izinin Allah. Allah zai yaye ma dalili da wannan amfani da kai na ganyen tafasa. Sannan ganyen tafasa tana maganin cutar fata, amma bisa bil hasasiya. Duk yadda fata yake jikin mutum, ruwa na fitowa ko ƙuraje ko kuma ka ji ciwo, ka samu ganyen tafasa yana sha safe da rana sau uku, insha Allahu ko da a ce guba ta shiga jikin mutum, saboda idan akwai rauni a jikin mutum ana samun ya samu da wani ciwon ma na wanda ba ma shi ne ya sa ba. To da izinin Allah idan ana sha za a samu kariya da yardar Allah. Sannan 'ya'yan tafasa yana maganin ciwon ido. Zai tafasa ganyen tafasa yana sha, shi kansa tafasa ganyen in kana sha yana maganin ciwon ido, sannan yana maganin ciwon hanta kamar yadda muka gaya muku, yana maganin ciwon ido, yana maganin ciwon fata wanda suka hada da irin su gyambo, su kuraje, su ƙyasbi da sauransu. In dai ana shan ganyen tafasa za a warke da yardar Allah. Ɓangaren masu tari ma, idan aka samu irin masu tarin nan na dare, aka samu ganyen tafasa aka yago shi, aka tafasa ganyen tafasa aka ba wa mutum na kwana uku, zai warke da izinin Allah. Sannan 'ya'yan tafasa yana maganin kitse da tumbi, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin olsa. Idan aka soya shi aka niƙa shi, da safe ka sha cokali ɗaya, da rana ka sha cokali ɗaya, da daddare ma ka sha, kaga sau uku kenan. Insha Allah duk matsalar da ta shafi ɓangaren tumbinka, wannan 'ya'ya na tafasa ka ebo shi ka soya shi, da yardar Allah za ka samu sauƙi da izinin Allah. Kar ku manta yadda muka gaya muku ake haɗa shi. Shi dai ganyen tafasa bisa ɓangaren lafiya za ka yago shi, ka wanke shi, ka tafasa shi, ka dinga shan shi kamar shayi. Kamar yadda muka gaya muku magungunan da yake shine yana maganin ciwon ƙoda, ciwon hanta da sauransu. Sannan mun gaggaya muku ga ɓangaren shi ma 'ya'yansa, irin ni'imar da Allah ya wannan bishiya wacce ake ganin ta kusan ma wasu su ce ma ba ma sa cinta. To magani ne a gonar yaro wanda sai wanda Allah ya sanar zai sani. Sannan wannan bidiyo muna buƙatar sadakatar jariya ne, kai sharing ɗinsa wajen abokai da group na 'yan uwa haka, da group na Facebook da WhatsApp, domin ta nan ne bidiyon mu zai je wajen wanda shi ma bai sani ba ko yana fama da irin wannan cuta. Idan ka taimaka masa, insha Allahu za a samu waraka da yardar Allah. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Tashar AA Boka tashar ku ce. Kar ku manta da subscribe da like da sharing. Mun gode.